Jirgin fito Kanawa na godiya Ganduje, ka tafi na mai kare gudun ayyuka dattijo.
Aiki aiki.
Aiki aiki Ganduje.
Gandun Kano.
Kanawa na godiya dattijo.
Buldoza ƙara gudun dukan ayyuka. Ginshiki marikar ɗaki. Inda tija mu je aiki. Tunda dai ka san aiki. Ganduje mai jimurin aiki. Kano na shan aiki. Ka bai magauta mamaki. Mai aiki na aiki kwaki suna ta kuka can tafiki. Rumbu ka fi gaban adaka Kano da ayyukan ka muke shauki. Baba mai ɗamarar aiki sun gano ka sun koma ɗaki. Ganduje uban aiki mai gayya kuma mai aiki. Baba Kadimul Islam jirgin fito Ganduje.
Kanawa na godiya dattijo.
Aiki ake mun ga musu kauce mu je Ganduje.
Aiki aiki Ganduje.
Birni Kano da ƙauyuka dole mi maka ajo.
Jirgin fito Kanawa na godiya Ganduje.
Agogo sarkin aiki yau sun gaza ka ɗauka.
Aiki aiki Ganduje.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman. Dama tun ɗazu muke ta gaya muku insha Allahu za mu karɓi baƙunci kuma za mu tattauna da kwamishinan gona na jihar Kano, wato Honorable Nasiru Yusuf Gawuna, wanda alhamdulillah tuni Honorable Nasiru Yusuf Gawuna muna tare da shi a daidai wannan lokaci, wanda nake fatan za mu shafe mintoci 30 da shi muna jin batutuwa da dama, wanda ni Salamatu Sawo bakin zo nake fatan jagorantar wannan shiri a daidai wannan lokaci. Honorable Nasiru Yusuf Gawuna, kwamishinan noma na jihar Kano, kamar yadda muke samun labari kan batun fom da aka kawo daga fadar shugaban kasa, matar shugaban kasa ta raba nan jihar Kano, wanda abin ya riga ya ɗauki ɗumi, ya ɗauki haramar siyasa a jihar Kano da wani ɓangare, musamman ɓangaren Kwankwasiya da Gandujiya, ake sa in sarbaka cewa a kowane yana takama an bashi wannan fom, wanda wannan fom ke nuna cewa kai ne da jam'iyya ko kai ne da jihar Kano ko kuma kai ne da aka fi ganewa a matakin ƙasa, wanda wannan fom ake ganin shi yake kusan kwatar kowa a jihar Kano kan batun shugabancin jam'iyya a jihar Kano. Kuma honorable, ana ganin kana da masaniya akan wannan fom, wayya abin yake, aka yi fom ito ta hannunka da makamantansu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina ganin wannan maganganu da ake ta yi ana ta wani yamaɗiɗi akan wani fom da ake bayarwa, ina ganin duk bata lokaci ne da mutane suke yi. Wa maganar da zan yi ta zama wajibi in yi ta saboda gutsuru ma ta yi yawa a ciki, kuma kowa ya san mu ya san cewa a mu ba ma cikin masu gutsuru ma ko kuma masu wato ainihin munafunci a cikin al'amari. Wannan fom da matar shugaban ƙasa ta bayar, ta ba da wannan fom, kuma nima ta aiko mani wannan fom da wasu mutane. Wayannan mutanen kuma manyan mutane wanda take da alaka ko kuma dangantaka da su, wanda aka ba su. A cikin ina so in sanar muke akwai aboki na ma Honorable a Badar Umar na Ungogo wanda aka ɗauka aka bashi. Kuma da na ji wayannan abubuwa na yi bincike kuma na kira na tambaya ta hanyar da na samu wannan fom cewa wannan fom duk wanda ya zo ya ce yana da wani alaƙa da jam'iyya ƙarya yake, babu wannan magana, ba a yi ta ba, saboda ita wannan ƙungiya ta Future Assured ba ƙungiya ba ce ta jam'iyya. Menene har wani jam'iyya za ta je ta yi wani hoto a haɗa da matar shugaban ƙasa a ce wai fom wai matar shugaba, ko kuma wasu su ta magana akan wai fom an ba jam'iyya? Fom ne wannan wanda matar shugaban ƙasa ta yi saboda 'yan Najeriya, kuma kowace jiha tana da fom ɗinta. Yanzu haka akwai wanda yana nan da forms, ɗan Kano ne amma yana da forms na Yola a hannunsa. Akwai wanda yana nan ɗan Kano ne yana da form na Kaduna a hannunsa. To shi kuma sai je ce shi da meye a can. Saboda haka wannan form bai da dangantaka da siyasa, bai da dangantaka da jam'iyya. Iyakaci matar shugaban ƙasa idan akwai wata alaƙa ko kuma yanayi ya kawo wanda za ka iya samun wannan kaso, to za ka iya samu wannan kuma ta hanya ce da yawa. Wani ma zai iya zuwa saboda ya zo ya yi birga ko ya yi siyasa ya ce zai je ya siyo, in ya siyo ya zo. Wasu ma photocopy suke yi, in sun yi photocopy su ta rarrabawa mutane. Muna kira ga mata da su yi hankali, kada a ba su photocopy su je su fada rigima.
Saboda duk wanda aka kama da photocopy, matar shugaban.